Kadimu. In ka ɗauki Kano ta Kudu, banda ɗan Ado, shi shi kaɗai ne. Kuma shi ma gashi na ana binta, ana bin sa da kulle, ana wani sharri da zancen banza cewa yayi kaza yayi kaza. Duk sharri ne, sharrin siyasa ne.
Sharri ne kuma.
Wallahi tallahi sharri ne. To bai mallaki bindiga ba ma, ballantana ce ya harbi da bindiga. Kuma duk waɗanda suke wannan zancen su kawo mutanen da aka harba ko su kawo bindiga, ai an samu wani ɗan majalisa da bindigar an nuna kuma ga ta a hannunsa. Amma duk wannan na ƙalubalanci kowanne irin mutum ya kawo lokacin da aka ga ɗan Ado ina harbi. Wannan yake duk sharri ne irin na siyasa, kuma sharri irin na siyasa wanne ne ba a yi? Ba abin da ba a yi. Shi shi kaɗai ne ya kai da kujerarsa saboda jarumin gaske ne a siyasa, kuma shugaba ne. Kuma na tabbata wannan ma inconclusive ɗin da za a yi, in za a yi so 100 sai ɗan Ado ya ci. Saboda ba dan wani abu, mutanensa suna da kishinsa, domin ina da kishin mutanen nasa.
To amma da kishi har aka tafi ga inconclusive ɗin, kwamanda.
A inconclusive ai ya kamata ya zama inconclusive ɗin. Yanzu mu nan Kano, idan za a yi wa mutane adalci sai an tafi inconclusive, domin muna da akwati wajen 560 da wani abu wannan aka samu matsala. To an yi inconclusive akwatu na ɗan Ado guda 14. Ba dalilin da a Kano ba za a yi inconclusive ba, babu wannan dalilin. Kuma mu wayayyen siyasa ne, ba wannan muke tsoro a cikin siyasa. Ko da yake su kansu NNPP ɗin da suka ci zaɓe, ba na program na siyasa a cikin watan azumi mai albarka, amma su jira bayan watan azumi. Na tura saƙo a wajensu tun daga kan shugabansu Kwankwaso har ya zuwa ƙasa. Na tura saƙo, ba abin da ya mun zafi da sun ci zaɓe ko ba su ci zaɓe ba. Ina gaya musu wallahi duk wannan watan ya kokawa da damusa to i dubi jikinsa, za su sha mamaki. Bara Allah Ubangiji isa i zama mun yi sallah lafiya, su ga yadda za mu kare jini biri jini da su a siyasa, domin ragwage ne ba su saba ba. Don sun ci zaɓe shine za mu ji tsoron su ko menene? Babu wannan isa mu ji tsoron su a cikin jam'iyyar NNPP. Ko waye shi, ba mulki ka samu ba na jiha ko shugaban ƙasa ka samu, ai mu horarru ne. Don haka su jira, saƙo ne nake tura musu, su jira su tanadi masu basirar cikinsu waɗanda za su nemi su kariya. Domin mu idan muna magana wallahi sai dai ka kare kanka, amma ƙarya ne, baka da basirar da za ka iya ce mana wani abu. Maganar mu ɗaya idan mun maka su kai sati biyu kana jin ciwon ta, kafin sati biyu mun ƙara maka wata. Don haka kullum mu bashi muke bin su. Don haka sau saurara kwamanda, bayan sallah da yadda Allah idan an sha ruwa, yan Kwankwasiya za su ɗanɗana kuɗarsu a siyasa. Ba abin da ya shafi yadda su ci gwamnati kan su ci gwamnati, wanda dare ne je mage bai gani ba. Ni yanzu ba ni da gwamnoni? Ina da gwamnoni a ƙasar nan, kowa ya sani.
Amma baka da shi a
Ina.